To a ga ki a babban hedikwatar 'yan sanda, ba mu labari a taƙaice, ke me ya haɗa ki da ita?
Shamsiya ta zo gidana ta ce min makociya ta ce suka tare watan ta ɗaya, amarya ce.
Da ƙarfi.
Na karrama ta, na kawo mata Fanta da biskit. Na fara soya mata waina Fulani, mata ma yin bata tafi ba. To ni abin da ya ban haushi karrama matan da na kuma ina cikin yi mata wainan fulawa. Har ta ce min ita ciki ne da ita, ba sai an sa kwai ba. Ina yi mata falle na ɗaya na biyu, kawai sai na ji ta buga gidan ta fice.
Ta gudu?
Ta gudan min da waya, eh, waya.
Dama kin san ta ne da kika?
Ni ban san ta ba, cewa ta tarewa suka yi a layin.
To daga nan fa?
Daga nan ni dai ban ƙara jin ta ba, sai na ji ana sanarwar an kama ta, da na zo kuma na ga ita ce.
Wayar taki ta nawa ce?
450.
Allah ya kika ji da ke ga an kama ta?
Gaskiya na ji daɗin kama ta da aka, koda wayar bata da ba na ji daɗi, saboda ni butulcin da ta min, na karrama ta kuma ta zo.
Allah ya ina gwamnati ina so ya zama ɗan sanda ne. Ke to a taƙaice ke kuma me ya haɗa ki da ita Shamsiya?
Ni kuma zuwa ta yi shago na, ta zo wankin kai. Ta zo wankin kai, na fita kamar je in gama haɗa ruwan wankin kan in dawo, ta ce min za ta siya kati. Already na sa waya caji kuma a shagon. Wayoyi guda uku. Ɗaya an sai shi 550,000, ɗayan kuma 240,000, ɗayan kuma ƙarama kuma 120,000 ne.
Tashi hankali.
Ta kwashe, sai ce min za ta je ta siyi kati, da Allah ta siya kati ne ta wannan ta dawo. Sai na nuna mata makwabci na ƙasa yana sayarwa. Ako fitan da za ta yashi ta sauka da gudu, kawo mu bi ta wai a shi ta bi.
To da me ta tafi muke yanzu kenan?
Ta tafi da wayoyi guda uku ne. Kuma da ta tafi da shi ɗaya wayar, sai ta aka amfani da ɗaya wayar aka suka kwashe 60,000 a cikin Bayan wayoyin.
Bayan wayoyin. Wayoyin sun kai na nawa da na nawa da na nawa?
Dubu ɗari da akwai ta 550,000, akwai ta 240,000, akwai kuma ta 120,000, sai kuma 60,000 da aka cire a account ɗin. Suka sisi kati ne da shi, kuma sai suka ci bashi ne a MTN bayan mun yi welcome back da layukan mu muka samu sun ci bashi, ɗayan ma ɗaya sun ci bashin 5,000, ɗayan layin ma da bashin 5,000 duk suka ci.
To abin yayi yawa. Yanzu me yake so? Me kike so yanzu?
Zuwa nake a hukunta ta, a mata hukuncin da ya dace da ita gaskiya.
Ke baki yafe ba kenan?
A gaskiya ni ban yafe ba, ta bata min rai.
Ke kuma fa a taƙaice ke ma dan yana da
Ni ma ta zo kwalliya, bayan na yi mata na gama, ta ce min za ta duba, tana ana yi tana fita waje tana duba ko wai ta ce min tana jiran ɗinki za a kawo mata.
To.
To bayan an yi an gama an yi mata hoto, sai ta ce bari ta leƙa waje ta ji ƙaran napep ko ɗinkin aka kawo.
O kuna da hoton ta ma kenan?
Eh, na yi mata.
To ita ce ko ba ita ba ce?
Ita ce.
Oke, kin je kin ganta.
Sai bayan ta tafi sannan na Waya ta za ta kai 300, sai kuɗin account 100 plus.
Da me ta tafi miki? A wani unguwa ne abin ya faru?
A Rijiyar Zaki.
Me sunanka?
Idris Yusuf.
Shekarunka nawa?
23.
A ina kake da zama?
A Brigade Rimin Kebe.
Kai me da me kake sha?
Taba.
Wace irin taba?
Wiwi.
Sai kuma me?
Sai kuma ƙwaya.
Wace irin ƙwaya?
Roti.
Me sana'anka?
A dai sau nake ja.
To ga ka a wajen 'yan sanda, me ya faru aka kamo ka?
Eh, wata yarinya ɗauka ta, Shamsiya ɗauka ne a babur muka je ta saci waya aka riƙe ta unguwa uku.
Kun fita ya kai sau nawa da ita?
Siya mun fita da ita ya kai so irin 20 haka zuwa 15.
Sau 20. Ba mu labarin wani dabaru kuke yi in kun fita da ita?
Eh to in mun fita ni haka take ce mun in faka dan irin kamar dai daga nan zuwa bakin gate, bakin wannan gate din za ta ce in tsaya a wajen, za ta je ta dawo. To zan faka babur ɗina ne kuma ni kaɗai a ciki. Wani da abokina muna aiki. To sai mu tsaya mu jira ta ta je ta dawo. Tana dawowa za ta zo mana da waya guda ɗaya ko guda biyu, ta ce mu tafi area, sai mu je wajen receiver da ta siyar da wayar. Idan ta siyar sai a sallame mu kuɗin babur ɗin mu ya mu rabu da ita.
A ina take samun wayar?
Na'am?
A ina take samun wayoyin?
Eh, unguwa unguwa muke zuwa.
Kuke zuwa, eh, ya ake take samun wayoyi? Siyowa take yi?
A ba siyowa take ba.
Ya ake samun wayoyin?
Ɗaukowa take yi.
Ɗaukowa ko satowa?
Satowa take.
To misali kai nawa ake baka a wannan abu da ake?
Eh, ni kuɗin babur ɗina kawai ake bani gaskiya.
Kamar ana baka nawa ko kamar nawa?
Ni in wuni muka da ita za ta ɗau 20,000 ta bani, in kuma rabin rana muka da ita 15,000, 10,000. In ba ta kyau ba ma wani zubin sai dai ta ce mun in Allah ya kai mu gobe in ta fita za ta haɗa kuɗin ta banga baki ɗaya.
Ah, ka ma san abin da ake fita ake kenan.
Eh, ta buɗe na ai abin da ake fita.
Me ta buɗe maka?
Ta buɗe ni ta ce mun ga harkar da take, ni ce mata to
ba mu labarin harkar me ta ce ma tana yi.
Aka ce mun harkar ɗaukar waya take kawai.
Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Me suna?
Alhassan Ɗahiru.
Shekaru?
24.
Unguwa?
Gama.
Ga ka a Bompai hedikwatar 'yan sanda, me ya kawo ka nan?
Wayoyi ne ake kawo min nake siya na sata.
Ka san na sata ne?
A gaskiya lokacin da ban sani ba, ai kwanan nan na sani.
Sai daga baya ka sani. To ba mu labarin wa yake kawo maka kuma ya ake samuwa wayoyi?
Shamsiya ce take kawo min wayoyi. Daga gida tana cewa tana zuwa gidaje gidaje tana ɗauko wayoyi. Take ɗauko wayoyi take kawo.
Ta kai kimanin shekara nawa take na kama wayoyi?
Gaskiya ni ba haɗuwa ta da ita gaba ɗaya ba mu fi wata 2 da ita ba.
To kai wani alaƙa ne haɗa ka da ita?
Ni a Rimin Kebe ne muka haɗu da ita. Da muka haɗu da ita lokacin na nuna ina sinta muka fara soyayya, to kuma da naga tana kula kulan maza sai na daina mu'amala.
Har kula kulan maza take?
Sai na daina mu'amala da ita. Amma ina roƙon hukumar 'yan sanda na yi na aikata.
Ta kawo maka wayoyi sun kai guda nawa?
Gaskiya wayoyin ne da ta kawo min ba su fi guda 10 ba.
Ya kake da su?
Siyarwa nake yi.
Ya kake da kuɗin?
Kuɗin ni in ta kawo min za ta zan siyar mata, sai na je na siyar tukunna ma nake zuwa na bata kuɗin, ɗauri ba ta in bata nata.
Kamar ribar ka a kowace waya ana baka kamar nawa?
Gaskiya a riba a kowace waya in ta kawo min ina samun 5,000, 7,000, 8,000.
Allah ya kiyaye. Me sunanka?
Abdulmajid Haruna.
Ban ji ba.
Abdulmajid Haruna.
Shekarunka nawa?
27.
A ina kake da zama?
A Gama.
To ga ka a wajen 'yan sanda, me kai aka kamo ka?
To, waya ce aka bani na siya wanda ba ta gaskiya ba, ta sata.
Guda nawa?
Guda 6.
Waye baka waya?
Abba.
Ya kuke da shi?
Dan layinmu ne.
Na?
Dan layinmu ne.
E, me sana'arsa?
Sana'arsa yana gyaran waya a kasuwan Bata, ni ma kuma a kasuwan Bata nake harkan waya.
To yanzu me ya faru?
To shine da abin da ya faru yanzu.
Eh, me ya faru? Ai gashi anan ga ku anan, me ya faru? Ga mana duk abin da aka yi har waya ta zo hannunka.
To abin da ya faru, Abba sai ya kira ni a waya, ya ce Allah ga waya nawa za a siye ta, kamar ta kina ko hawi haka. To sai in tambaye shi da kwali, sai ce min eh da kwali. Haka in muka yi ciniki sai ce to shikenan ba matsala, in ya gama sai ya zo ya same ni, sai ya zo ya anshi kuɗin.
To me maganar kawo kwalin kuma?
To matsalar Ai gaskiya nake gaya ma dama.
Ka fa gaya mana gaskiya ko?
Kwalin ne kuma sai ƙarshe ba zai kawo ba. Mun gama. Wannan riga na tura kuɗi.
Mu me yasa ba za ka tambayi kuɗin ka ba?
To shine dai gaskiya.
Tunda ta nan ka biyo.
Shine dai abin da ban gaskiya Yanzu na fuskanci gaba ɗaya harkar rashin gaskiya ne gaba ɗayanta muke yi.
To yanzu me ka fuskanta? Ka sani ai. Ta ina aka samu wayoyi?
Ta hanyar sata aka samu su.
Wa ya sato?
Wata Hamsiya.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Me sunanka?
Salim Awalu.
Shekarunka nawa?
21.
A ina kake da zama?
A Unguwar Gabas.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Laifin me kai?
Classmate ɗina ne ya kira ni a waya ya ce min in tura mai da account ɗina, zai tura min 100,000. To da ya kira wani ce min yayi abokinsa ne zai tura mai, bai faɗa min kuɗin menene ba. Sai na ba tura mai da account number ya tura min 100,000. To da yake normal ma ga magari ina irin kiran shi in ce mai Abba wallahi ban da kuɗi, yana iya ya tura 5,000, 10,000, 15,000.
Kai to.
Ni ma in ba shi da kuɗi yana iya kira na in tura mai, sakamakon classmate ɗina ne. To wannan 100,000 da ya tura min sai ya ce min ɗau 11,000, sai na ɗau 11,000 na tura mai 89,000.
Daga akawun ɗin wa aka turo ma 100,000?
Wallahi daga POS ne, tunda ai da in aka turo kuɗi za ga wannan ya fa alert ya zo.
To yanzu me ka fuskanta?
Ni yanzu abin da na fuskanta, kuɗin wata aka cuta, aka kira wata aka ce ta tura 100,000 an ɗaukan mata waya. Kuɗinta aka cuce ta yi ne aka tura mu.
Idan me kake sha?
Ni ina shan shisha, ina shan doha.
Kai gaskiya fa za ka gaya mana.
Wallahi Allah.
Me doha?
Doha irin masu shan shisha ne suke sha.
Allah ya kiyaye. To kamar yadda kuka ji dai gaskiya abun wannan ya yi yawa. Yanzu haka mutane suna ta kira ana ta zuwa ofisin ma gashi gaba ɗaya shiga wannan kaɗan ne ma a taƙaice daga waɗanda suka zo domin ku ji na ya kamata dai waɗanda aka yi musu abun ya yi yawa dai mu takaita iya haka. Saboda haka da zarar an kammala bincike akan Shamsiya za a gurfanar da ita a gaban kotu. Kamar yadda muka bada lamba, duk wanda yake da korafi kai tsaye zai iya zuwa nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, kuma masu bincike sun duk ƙofa kan bincike da ganin cewa waɗannan mutanen da aka yi musu haka an dawo musu da kayansu. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci, sannan muna ƙara jan hankalin al'umma.
A daina maida da mutane. In ka ga bakon da baka san shi ba, yanzu ku duba wancan yadda ta wani hidima har da su fanta su wani ni amma mamaki ma kamar dama irin an daɗe a tare din ne. To Allah da ya kiyaye. A kula da wanda za a mu'amala da su, kuma a kula da irin waɗannan, ba kowa ya da shi ba. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Da zarar an kammala bincike kuma za a gurfanar a gaban kotu. Assalamu alaikum.